Haɗuwa na yi da ita ta fito daga gidansu abokina, dama dai budurwarsa ce. Muka haɗu muka gaisa, na ce mata ga gaskiya kin canja fa, kin yi kyau. Ga kinan bulbul, alama ana kula da ke kyau. Da kyau, ana kula da ke da kyau. Ta ƙyalƙyale da dariya. Na kalli kayan alatun da suke tare da ita, wato kayan marmari irin su lemu da sauransu, ko kuma in ce arzikin Fulani. Na kalle su na ce ga gaskiya abubuwan nan sun yi kyau, na nuna su. Ta ce kai ka ganka baka da kirki. Na ce a'a, ba rashin kirki ba ne. Ai ke ɗin ce kin zama wata shu'uma. Ta ce to ai kai ne ba a ƙaruwa da kai, da ana ƙaruwa da kai sai a yi maka halin girma. Na sa hannu a aljihu na fito da fararen 'yan dubu dubu ta gani, na ce to ƙaruwa kika ce? Ta ce min mm. Na ce to wayannan na hannuna idan suka shigo hannunki za ki fanshe su? Ta ƙyalƙyale da dariya. Ta ce min eh mana. Ta miƙo hannu, na ce mata a'a, ba haka za a yi ba tukunna. Mu je fada ta tukunna ko? Ta ce min to. Muka fito ko muka tara a daidaita ni da ita. Ba mu tsaya ko ina ba sai fadar tawa. Muna zuwa kuwa na ba ta ruwa mai sanyi ta sha. Bayan ta sha ne na kunna fanka, na dawo na zauna kusa da ita, muka fara kallon hotuna a cikin wayarta, irin hotunan da ta ɗauka masu kyau da sanya nishaɗi. Tana nuna min hoton ɗaya bayan ɗaya yayin da ni kuma na ci gaba da saƙala hannuna cikin aljihunta. Idan na ce aljihu ina nufin inda ta ajiye kayan ni'imominta irin su arzikin Fulani. Haka na ci gaba da ƙirga mata su. Ina ƙirga dukiyar Fulanin nan nata. Mun daɗe a haka. Ita ma daga ƙarshe dai ta miƙa hannunta ta kamo zarmalu. Nan fa muka ci gaba da hira irin dai wanda kowa ya gane. Sarrafe-sarrafe da ƙwamushesheniya da tanɗe-tanɗe da sauransu. Tafiya ta yi tafiya fa sai muka ga ai ya kamata a ce mun je mataki na gaba, wato shine dakan sakwara. Bayan ta gama tanɗe min alawar tawa, nan fa muka shirya, na ce mata to yanzu saura dakan sakwara. Ta ce min eh gaskiya ne, wannan mai kan taɓaryan taka ga ta nan ko ta yi ƙiƙam da ita sai ka ce falwaya. Na ce a kin taɓa ganin dama taɓarya ta sunkuya? Wannan ƴar kulki kenan, duk wanda aka daka da ita sai ta ji dukan. Ta ce ƙwarai kuwa, gashi ne ma yanzu za a dake ni. Kafin ka ce menene kuwa na fara kirɓa mata sakwaranta. Mun ɗauki lokaci mai tsawo muna ɗauki ba daɗi kafin daga ƙarshe fa dukanmu muka yi la'asar, wato ambaliya ta zo. Sannan muka huta muna kallon juna cike da farin ciki. Na ce gaskiya abokina ya yi sa'a da ya same ki. Ta ce ni ma yanzu ba gashi na zama taka ba? Na ce gaskiya ne. Ta ce ai duk sati in dai za ka bani farare bugun Abuja to za ka daka sakwara yadda ya dace.